To zan fara ne da tambayar wani mai tambaya, wanda shine karatunmu na farko kenan ko a wannan shekarar, kaset na farko. Mai tambayar yana tambaya ne, ya ga a kowane lokaci muka tashi neman taimako, nikan fito ni da kaina in yi kira zuwa ga al'ummar musulmi, in ce ana neman taimako. Yana ganin haka bai dace ba. Ya samu goyon bayan mutane da dama waɗanda su ma suna ganin hakan bai dace ba. To saboda mahimmancin wannan tambayar tasu yasa na ga cewa babu shakka za mu fara da wannan tambayar ne a wannan shekarar. To ita shari'a ba abin da mutum yake kallon ya dace ba shi take kallo ba. Abinda Allah ya ga cewa ya halatta ga 'yan adam shi shari'a take kallo. Ba mu yawo gidaje na manyan mutane muna fada a ɗauka kuɗi a ba mu, a ɗauka alƙawali na kamfen a ba mu, mu zo mu yaɗa gaskiya da ƙarya, mu hautsina su guri ɗaya, mu riƙa karantar da mutane. Ina roƙon Allah, in dai har akwai wata rana wadda zan je gidajen manyan mutane ina neman kuɗaɗen da zan yi tafsir, ya zan in je can in ji nan, ya Allah ka ɗauki raina in san ban ga wannan lokacin ba. A duk lokacin da buƙata ta tashi, nikan fito da kaina. Ina da sama ga aya 40 na Alkur'ani waɗanda suka ce in buƙata ta tashi a fito a yaɗa ma al'ummar musulmi. Ina da sama ga hadisi 100 na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke karantar da haka. Ina da gurare daban-daban, guri ya fi 10 inda Annabi ya fito ya nemi taimako, kuma da ya tashi ga al'ummar musulmi ya nema. Amshi na amsa, amshi na amsa, babba ya baka, gobe ya baka, jibi ya baka, gata ya zo ya ce zo yi min kamfen, ka ce na ƙi, ba gaskiya ba ne. Da in yi kamfen wannan gurin na fi so Allah ya ɗauki raina. Don haka wannan shine dalilin da ya sa a kowace shekara kuma a kowane lokaci idan buƙata ta tashi nikan yada ta ga al'ummar musulmi ga baki ɗaya, domin shi ma Allah ga al'ummar musulmi ya yada bukatun ko? Ya ayyuhal ladzina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
To Allah ya ce a ciyar, sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Shin gidan gwamnati ko gidan 'yan kasuwa manyan masu kuɗi ko gidan wasu waɗanda ake gani su ne ƙusoshin gari su ne allazina amanu? Ku 'yan ku sauran musulmi ba ku ciki? Kuna ganin ku ba ku cikin allazina amanu, waɗancan su ne allazina amanu kurum? Don haka ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce anfiqu Mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka ciyar da ku, ko? Allah haka yake, ku ciyar. Kuma cewa ya allazina amanu, bai ce mu je wajen mai martaba ba, bai ce mu je wajen mai girma gwamna ba, bai ce mu je wajen honorable wane ba, bai ce mu je wajen His Excellency wane ba, bai ce mu je wajen wane. A'a, Allah cewa allazina amanu. Kuma duk lokacin da manzon Allah ya fito ya faɗi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu, wallahi zaka gano cewa akwai mu'minai. Lokacin manyan duniya ma suna kafirai, ba irin yanzu da suke musulmi ba ko? Manyan duniyan suna kafirai, kuma su 'yan kalilan ne. Wannan ya ce ni ne na goma da musulunci. Sa'adu bin Abi Waqqas ya ce a ɗebe duka irin gidan manzon Allah, a ɗebe wa shi ne na uku a cikin musulunci ga baki ɗaya. Amma ba su da yawa, ba su yi wuce yawan masallacin nan ba. Idan an ce ya ayyuhal ladzina amanu ku ciyar, idan suka ciyar, wallahi za a je a yaƙi babbar daular da ta fi ƙasar Amerika ƙarfi da abin da suka tara, saboda su yi imani. Don haka ni ina aiki da ƙur'ani ne, ba ina aiki da tunanina ba, ba ina aiki da tunanin wani ba. Ko gobe buƙata ta tashi ta addini, zan fito da kaina in ce ya ayyuhal ladzina amanu. In ka tare ni in buɗe maka ƙur'ani, in maka ruwan ayoyi, in na gama sannan a kuma a yi ruwan hadisai cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah, su Muwatta Malik, Sunanul Kubra na Baihaqi, Sunanul Darimi, Al-Musnad na Ahmad, Al-Musnad na Baqi ibn Makhlad, Al-Musnad, ga sunan littattafan hadisi ga sunan sun fi 100. Don haka masu irin waɗannan tambayoyin, ni kun ji hujjata nan, na aiki da abin da Allah ya ce ne. Don haka ku yi haƙuri, idan bai aiki da zancen ku ba, na yi aiki da zancen Allah, ne gani nake daidai nake. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.